إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ɗaya wacce take kurin. Gyara dai ka saita ta da sosai.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina yi mana barka da haɗuwa a wannan unguwa mai albarka, layin Dagaci, da muke haɗuwa cikin wannan wato unguwa mai albarka, inda duk shekara muke haɗuwa don gudanar da Maulidin Manzon Allah. A lokuta da ɗan dama, ina jin kamar shekaru 2 ba a samu dama an yi maulidin nan ba. A da, a irin wancan zama da muke yi, akwai marigayi tsohon wato Speaker Alhaji Gali Umar Na Abba. Su ne a ma na maulidin nan, su suke sa ma lokacin yin maulidin. To yanzu kuma ya amsa kiran Allah, Allah gafarta masa. Akwai manya-manyan mutane da muke zama da su wajen gudanar da wannan maulidi, ko da dai cewa yanzu ma duk wanda ka gani a nan na musamman ne. Ba wanda zai Allah zai kawo gurin sha'anin Annabi sai babba, sai waɗanda suke maɗaukaka, su ne suke zuwa inda za a yi bayanin girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka karɓi abin da muke yi, Allah kuma ka yarda da shi, ka kiyaye harsunanmu daga kuskure, ka yi mana katanga ƙarfe daga hau, ka datar da mu, ka ƙarfafe mu albarkacin kamilu zati Annabi Muhammadu. Wajen maulidin nan manufa ƙwaya ɗaya ce, maƙasadinmu na zaman nan ƙwaya ɗaya ne, mun taru a nan ne saboda girmama Annabi Muhammadu. Wannan in ya so koma dai menene, amma dai abin da ya zaunar da mu kenan. Ba mu zauna a nan ba sai dan zuciyarmu ta ƙara dilmiya cikin ƙaunar Manzon Allah. Ba mu zauna a nan ba sai zuciyarmu don zuciyarmu ta ƙara sakankancewa cewa Manzon Allah shine afdalul khalqi alal idlaqi. Dalilin da ya zaunar da mu kenan. Za a jawo ayoyi wanda suke zancensa, a ja hadisai, a ja zantuka na bayin Allah waɗanda suka yi nuna wa mutane ya ya kamata a fahimci shugaba. Duk da shugaba ba zai gano ba. Dalili ko shi kaji masanansa suna cewa Muhammadu lam ya'rifhu ghairu ilahihi, ba zai sanu ba, amma rashin sanuwar tasa ta girma ce da buwaya.
Ka san wani ba zai sanin ba, amma saboda kaskanci ne da lalacewa. Ko? Shi kuma ba zai ganu ba saboda ƙarfin cika da ƙarfin mukami da ɗaukakarsa da martabarsa, wacce kai da ka ji ma magana ka san cewa lallai annabi ba zai gano ba. Wanda Allah ne yake bayaninsa. Allah fa, eh? Ina yawan ba da misali. Akwai wani ɗan uwa, wani amini na yake ba ni kisa, yake cewa akwai wata shekara da ɗaya daga cikin shugabannin ƙasarmu na Najeriya ya zo nan Kano ziyara aiki ta wuni ɗaya. Da ya kawo ziyara aikin, to shi wannan shugaban ƙasa wato sai aka yi katari, wannan amini nawa akwai wansa, to abokin karatun shugaban ƙasar nan, amma shi ya zama shugaban ƙasa yana ta hauhawa, shi kuma yana cikin talakawa. Ya ce bayan shugaban ƙasa duk ya gama abin da zai yi, bayan shugaban ƙasa duk ya gama abin da zai yi, ya taho an rako shi airport. Ba akwai wata da duma da ake sawa shugaba ya dinga takawa ba? Ja. Shugaban ƙasa yana kan wannan yana tafiya. Kai wannan bawan Allah da kuka yi karatu da shugaban ƙasa, sai ka ƙwalla masa kira. Ya ƙwalla wa shugaban ƙasa kira. Shugaban ƙasa sai ya tsaya. Da ya tsaya sai ya ce ya kira shi. Ya kirawo shi, shi ma ya zo ya taka wannan jan kafet ɗin, sai ya dafa shi. Ya yi masa wata magana, suna dai magana irin ta abin da ya shafi ko baya ne ko menene ko dai menene. Ya masa magana da bata kai ta minti ɗaya ba ma. Suna dariya suka yi sallama sai ya tafi. Ya komo cikin 'yan rakiya, shugaban ƙasa ya shiga jirgi ya tafi. Kaga yayi munajati da shugaban ƙasa ko? Na minti ɗaya. Sai yake gaya wa wannan amini nawa, shi wannan bawan Allah, yace ai da daddare gari bai waye ba sai da gwamnonin ƙasar nan guda tara suka yi min waya, suna neman saduwa da ni don in zama musu tsani. Saboda ya yi munajati da shugaban ƙasa na minti ɗaya. Shugabanni wajen guda tara suka dinga bugo masa waya. Malam, shugaban ƙasa yanzu duk su sun riga sun sauka sun tafi ma babu su yanzu, labari ne ya rage yanzu. Saboda a minti ɗaya shugaban ƙasa a kan wannan jan kafet ɗin sun yi magana, yanzu martabarsa ta kai gwamnoni tara su dinga neman sa. Malam, a filin shugabanci na al'ummar Najeriya. Malam, to yanzu da Allah kai a ganinka ya za ka yi da wanda ake cewa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha? Shi kuma wannan yanzu ya kamata a gane matsayinsa. Eh, kaga sai auna a gani. Eh, shi wannan a nan ya ɗin malami na Kano. Shi ku shugabanmu a saman sama ne, wanda suka yi asirin da shi kuma shine khaliqu kulli shay'in. Kuma ba a nan bane, a inda burin kowa sai ya faɗi banza ne. Ko mutum zai fara shirin tafiya shi ma can saman.
Zai yiwu? Ko mursali ne kai ko annabi bai riƙa haƙura ba, ka haƙura da wannan hawan. A ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana. Allah fa yake kirari ga kansa saboda ya yi gwaninta ɗaukan manzan Allah daga Makka ya kai shi masallacin Ƙudus, daga Ƙudus ya gayyace shi sama. Ubangiji jinjina girmama lamarin yake yi. To shi isa jama'a, magana ta gaskiya, za ka ji masu yaban Annabi Muhammadu suna cewa faƙad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu'u. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman, mai girma ne a zuciyar bayi, kuma a gun Allah ma mai girma ne. Haka shugaba yake, mai girma ne. Kuma wallahi duk mutumin da ya gano annabi ba da girman nan ba, sai ya samu matsala a gun Allah. Ka je masa ka san shi dai, amma baka san shi waye ba, ba ka jin ansa kowa girmansa a zuciyarka. Bayan aikin da Allah ya dinga yi kenan, eh? Aikin da Allah ya dinga yi kenan. Mutum kai kuma ka je masa da lamari a baibai, ai kai ma ba za ka wanye lafiya ba. Eh? Ya zo kiran annabawa ina ya Isa, ya Daudu, ya Ibrahim, ya Zakariyahu, ya Yahaya, ina kwalla musu wannan kira. In zai kira shugaba idan ga cewa ya ayyuhar rasulu. Eh? Haka kurin ya kake ganin wannan abun? Ya mai da ita yadda take nan ma kawai ya isa. Yana cewa ya ayyuhar rasulu, ba fa Allah ne fa, Allah fa da za ka je ne kansa kira yana badi'u samawati wal ard, khaliqu khalaqa samawati wal ard, yuhyi wa yumitu, yudabbiru al-amra. Shi yake yin komai fa dan kibriya unsa, dan ikonsa. Yan nan muke karantawa a shafa. Kaga siffar gori ba siffa Allah ba ce? Yanzu dan adam ya ɗauki wannan ai ya shiga uku. Wannan rigar ta jikinka ni na baka ita. Ba mutum ya halaka ba, ya lalace, ya ɗauki siffa ta ƙasƙantar da shi. Ba a san gori ko? Domin Allah ne zai ce da bayi, ni na baku kaza, ni na halicce ku, ni zan kashe ku in sake dawo da ku, in ji Allah. Ba gori kenan? Ni na zubo da ruwan sama, tsiro ya fito kuke cin abinci. Ni na sako da ruwa daga sama. Akwai wanda har maka je na ailahu ma Allah, wai akwai wani bayan ni? In ji Allah. Amma da ya kalli shugabanmu sai ka je na cewa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Wallahi kai kadai ne ba zan gogori ba ya Rasulullah. Ka ji fa malam, shugaba da mukami ake malam. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Yasa duk mutumin da ya je gun Allah bai girmama annabi ba sai ya shiga wuta. Sa duniya me ya daɗin ta ba a girmama annabi ba? Sallah, kana yin sallah, kai musulmi ne, ka je ga Allah baka san shugaba ba, me amfanin ka? Eh, da ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da'iman don mutumin da ya girmama annabi sai kaga sai Allah ya girmama shi.
Wanda ya taɓa shugaba, Allah ya taɓa shi. A nan gurin. Inda dai kai masa wani abu ka ce yafe ma, ya yafe ma. Amma ka tabbatar wannan laifin ba taɓa annabi ba ne. Shi in taɓa annabi ne ba jallayi ne wannan. Wannan irin hoton ƙwarangwal ɗin nan ne a haka. Ka gan aka ga haka, ka san wai kar ka je gurin kenan. In ka je babu wani sulhi da za a yi, wannan abin za ka koma. To ya fi haka a gun Allah wannan abu. Ka ga hoton ƙwarangwal ko? An ga falwaya, sai a daidai rabinta sai a irin high tension ɗin nan. A rabi sai a sa hoton ƙwarangwal. Wai ma'ana ka tsallake nan wannan abin za ka zama. Ko? To Allah bai bar janabin manzo Allah ba, duk sai da ya ja wannan layuka. Ja wannan layuka. Baya sauƙaƙawa. Saboda annabin kurin yake gani mala. Shine gagara misali. Annabawa kowa ya zo ya yi aiki. Kuma kafin kowane annabi ya sauka a duniya, sai da ya halarci babban taro da Allah ya kira su. Allah bai sako wani annabi ya zo ba, sai da annabin nan ya gamsu ya tabbatar idan Sayyidul Wujud ya bayyana shi ba annabi ba ne. Sannan Allah ya ce, to na yadda ku je ku isar da saƙo na ya zuwa ga bayi. Sannan aka fito aka dinga yin wannan aiki. Kowane littafi na Allah, Allah ya yi zancen annabi. Duk littafin da Allah ya saukar akwai labarin manzon Allah a cikinsa. Allah bai yadda wai duniya ta shiru akan shugaba ba. Allah bai yi ba, ba zai yi ba. Shi ya gaya masa ya ce, "Wa rafa'ana laka zikiraka." Na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. Dama ka gansu kalma abubuwan nan guda uku ne. Alam nashrah laka sadraka. Na yalwata ƙirjinka. Shi kaɗai ne ke da wannan sharhu sadar ba, ya annabi. Manzo Allah. Allah ne faɗa, "Alam nashrah laka sadrak." Tabbas na yalwata ƙirjinka. To yanzu kuma ka tuna fa, wai wa yake cewa ya yalwata ƙirjin, kuma ya yalwatawa take a yaren fada Allah? Na sha ba da misali. Yanzu idan wani mutum wanda yake ma'aikaci ne dai haka, yana karɓar garatuti ko yana karɓar fansho, sai ya ce da Allah, wane ka zo, akwai ‘yar hadiya da zan baka. Dan fansho ne fa. A ganin ka kamar nawa zai baka in ka je? Eh? To shikenan, sai shugaban ƙasa ya ce ka zo zan ɗan baka wani abu. Wanne za, kiran wa za ka je? Eh? Amma kowanne sai ka zo zan ɗan baka wani abu. Ka ga yaren wani abu a gurin ɗan fanshan nan ba shine yaren ɗan wani abu a gun wannan ba. Ko? Ta yiwu shi wannan 5,000 zai baka ko 3,500. Ko? To shi kuma wannan fa, wai sai me zai baka? Sai Allah. Eh? Allah ne san me za ka rabauta da shi. Ko? To yanzu Rabbul Izzati ne ya ce da shugaba, na wadata ka. Ko? Wa wajadaka a'ilan fa aghna. Yanzu kai a ganin ka wace wadata ya baki? Yanzu me Sayyidul Wujudi bai yi a duniya ba? Eh? Yanzu a duniyan nan fa in ka je akwai ciwon idon da in ya samu mutum, sai a ce ai glaucoma ce ta kama mutum, wa iyazu billahi. Sai ta rufe mai ido. Suna da maganin buɗe idon da ita? Kaga babu. Sai kaga mutum idonsa a buɗe amma baya gani ko? To irin wannan ya zo gurin shugaba ya ce, "Ya Rasulullah, kaga ido na yadda ya dawo. Ga ido a buɗe amma ba abin da nake gani." Shugaba ya ce, "Matso nan." Yana zuwa sai ya hura a idon wannan, ya kuma yin hura a nan idon. Shikenan sai ya buɗe idonsa. Saboda shi yadda yake so haka Allah yake yi. In ya nufa abu sai Allah iya abun. To Allah ya ce, Na yalwata ƙirjinka ya Rasulallah. Wannan yalwatawa malam, wani abu ne kake gani babu? Saboda ya ce ya yalwata ƙirjinsa, sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Eh? Na sanar da kai duk abin da baka sani ba. Mu kuma fa da aka ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, zaka iya irga yawan littattafan duniya? To da cikin kalila ne. To shi ko ce aka yi wa allamaka ma lam takun ta'lam, duk abin da baka sani ba na sanar da kai. In ji Allah ne ya gaya masa haka. Manzo Allah ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe. Kaji Allah yana ce da shi zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Wannan fa labarin tsunzurutun gaibu ne, ba wanda ya san wannan labarin. Kai gashi nan kana yi wa mutane bayani. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak. Ne ya bashi wadu'ul wuzri, ya sarayan masa da nauyi. Sannan ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Na daga ambatanka. Duk wannan ba wani shugaban ƙasa ne ke faɗa haka ba, Allah ne ke faɗa akan shugabanmu. Allah ne ke faɗa haka. Yace ya ɗaukaka ambatansa. To shi ɗaukaka ambatan annabi malam ya kake gani? Shi fa yana daga ɗaukaka ambatansa, ba yadda za a yi sakan ɗaya i buga tal ba a faɗi sunansa ba. Ha, ba zai yiwu ba. To Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ko? Yanzu ya kai ya kake ganin wannan abu? Ko kai ka fi son dai kawai ka karanta ka wuce, ba ruwanka da izinar da Allah yake so a dinga yi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Waye annabi ɗin nan ne? Shugaba Muhammadu ne fa malam. Yake kuma ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mini sallu alaihi. Ya ƙara fitowa ina gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi annabi Muhammadu ya shine mafi cancantar mu'minai da kansu. Shi ka gani? Kaga uwa da uba, kaga akwai matsayinsu. Shi kuma manzo Allah ya fi ƙarfin matsayin uwa, ya fi ƙarfin matsayin uba. Eh? Yanzu shugaba ne fa ya kira wani daga cikin sahabbai, sai ya ce bai ansa ba, sai ya ce sallah yake yi, sallah yake yi. Manzo Allah ya kira shi bai zo ba. Na kira ka baka zo ba, yace ai sallah nake yi. Da kai baka san zancen Allah bane kai? Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Idan manzon Allah ya kiran ku, ku ansa kiransa ku zo. Da haka ko sallah kake yi, idan Sayyidul Wujudi ya kira ka, to kakka sake ka ce za ka yi gyaran murya. Ko gyaran murya za ka yi masa? Ansawa za ka yi. Dama ka yi raka'a biyu, sai ka zo ka sunkuya. Sai ya aike ka daga nan, misali daga nan unguwar, ba nan Ja'in ba ce nan? Ya ce to ka tafi 'Yan Kaba, ka je ka dawo, ka siyo kaza, ka siyo kaza, ka je ka yi magana da wani, ka tafi kai sha'aninka. To kana dawowa, to raka biyu za ka ci kasa. Wallahi duk zancen can da ka yi a cikin ibada kake. Ta yi wancan zancen ma ya fi ma duk sallar da kake yi na aiken annabin. Shugaba kenan malam. Shugaba Allah ya nuna matsayin malam, ya buwayantar da shi. Musulmi kowa ya tara hankalinsa isan waye annabi Muhammadu.
San shi, girmama shi. Ina daga cikin girmama shi, duk masoyansa ka so su. Ina daga cikin girmamawa gare shi, ka so littafin Allah. Ina daga girmama Annabi Muhammad, ka yi koyi da shi a cikin halayensa. Mai haƙuri ne, kai ma ka dinga haƙuri. Mai juriya ne, kai ma ka juriya. Mai yafiya ne, in an masa laifi, kai ma ka yi afuwa, ka yi afuwa. Manzo Allah mai kyauta ne, kai ma ka dinga kyauta, ka dinga kyauta, eh, ka dinga kyauta, za ka samu arziki mai yawa. Domin shi shugaba Allah ya halicce shi ne naf'an lil ibad, dan bayi su dinga gugar arziki a tare da shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Shi yasa duk abin da za a yi masa zaka ga ba kaɗan Allah yake ce a yi masa ba. Ba kaɗan ba. Da yawa ake wa annabi, ba iyaka ma. Yanzu da ya ce a so shi, kai kaga iyakar wannan soyayyar? Eh? A wajen takawa ce yake fattaqullaha masadatu. Da ya zo san annabi fa, ce masadatun shi ma? Haba mala. Cewa in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Wannan guda takwas kenan. Guda takwas ɗin nan, Allah ce so nake kowa izo gabana in sa kamilu zati a ma'auni, in ɗauko takwas ɗin nan in sa, in ga a gurin ka wanne ne irin jayi wani. In ji Allah. Ce da na ɗauki sayyidul wujudi na sa a sikeli a cikin ruhinka, na ɗebo takwas ɗin nan, na ga takwas ɗin nan suna nema su rinjayi shugaba. Allah ya ce to wannan sunan ka ɗan iska a gurina. Duk wanda ya yi da wannan ɗan iska ne. Yace inna Allah la yahdil qaumal fasiqina. Ba ruwana da fasikan mutane. Abin da nake so, uwa da uba su ja baya, annabi ya zo gaba. ‘Ya'ya su yi baya, shugaba ya tsaya gaba. ‘Yan uwa su yi baya, shugaba ya tsaya gaba. Mata su tsaya baya, annabi ya tsaya gaba. Ka zo gaban ka bana, kuɗinka suna bayanka, annabi ne a gabanka. Kuɗi fa. Wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha. Kun ji fa? Wa masakin tardawnaha. Yace ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Ki fatarabbasu. Ayar san annabi kenan. Har a tashi duniya ba mai gano zurfin wannan ayar. Duk iliminka ba ka gane mashhadin shugaba a nan gurin ba. Tun yana cewa wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai i dawo man yudi'ir rasula faqad ada Allaha, i dawo kuma wa adi'ur rasula kurin. Magana ta ƙare. Ku bi Annabi Muhammad, ku bi shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Manzo Allah shine da kansa zaka je na cewa inna ma ana rahmatun muhdat. Ni ne fa ar-rahmatul muhdatu. Ni rahama Allah ne wadda ibada hadiyarta, ibada ko hadiyar wannan rahamar zuwa gare ku dan ya taimake ku. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana ƙaunarsa. Dan haka shi isa Allah ya yanke wa kowa hanzari. Na farko kaga ya fito da shi duniya, kowa ya gan shi. Kuma yadda ya fito duniyar sai ya fito ala atammi wajhil kamali. Duk fuskar cika a kanta annabi ya bayyana. Ko an taɓa ganin kyakkyawan mutum kamar sa? Babu. Aka ji Allah sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal baha'i wan nuri. Eh, mala.
Sadaukai in sun zo gabansa sai kaga suna makyarkyata malam. Idan an ce da sarki, ƙasaitattun sarakunan nan na duniya, ga wasiƙan manzon Allah ta zo, sai kaga sarki yana makyarkyata. Ba fa shugaban ne izo ba tukunna, wasiƙarsa ce ta zo. Najashi yana kan karaga, ana ƙasaitan mulki malam. Haɗibu ɗan Abi Balta'a ta ya ce, to fa na taho da wasiƙar shugaba. Wasiƙa ya aiko min, ce ya ce a karanta ma. Sai ce to saurara, sai isa ko ya zauna a ƙasa. Ya cire kambun nasa, sun koyar da kai. Bismillah. Gaya min me ya ce. Sai aka karanta masa wasiƙar shugaba. Herakalu aka karanta masa wasiƙar shugaba. Malam. Shiru. Ya ce ƙarfin wannan annabin sai ya zo ya yi tafiyar yaji da inda nake a zaune a gurin nan. Sun san shi. Annabawa sun san kowaye. Allah sirrin komai ne. In kana son ka shirya da Allah, ka sallama wa shugaba Muhammadu. To wallahi komai ya yiwu. Manzo Allah Muhammadun farkon bainan nas. Allah shine kawai dacewarka ka je gun Allah da shi. Taɓewan mutum ya je gun Allah ba shi. An halaka. An halaka. A cikin sahabbai kullum sai na yawan faɗa, akwai wanda lam yasjud lillahi sajdatan, sujjada ɗaya bai taɓa yi wa Allah ba, amma rana ɗaya ya karrama Annabi Muhammad. Allah ya ce duk laifinsa na yafe mar. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa alola ba, amma ya bi annabin filin yaƙi da niyyar in an dawo ya musulunta. Shi aka yi masa rauni sai ya faɗa a can. ‘Yan uwansa suna wannan ai ba musulmi ba, ba musulmi ba ne, mun san shi bai musulunta ba. Ya ce zuwa ne in taimaki annabi a nan. To kuma ga hali ba dama mu samu dama, bai fa taɓa ma magana da shugaban ba. Zai tafi yaƙin ne ya gan shi ina tafiya, ina ganinsa shi kuma nan mahabbarsa ta shiga zuciyarsa. A kasan da kaga manzo Allah sai dan can Lauhul Mahfuz an rubuta wannan dan wuta ne dama, amma kaga annabi baka yarda da Allah ba, ba zai yiwu ba. To shine fa ya ce wallahi ba zai haƙuri ba sai dai ije iraka manzon Allah yaƙin na Uhudu ne ma fa, yaƙin Uhudu ne. Can an dawo na je in karɓi kalmar shahada. A can kuma kafin a haɗin kuma aka yi mai shahada, aka yi masa miki mala. Ya ce da ‘yan uwansa ga rai na fita zai yi, ma ku gaya masa na zo ne in taimake shi a nan. Suka je suka gaya wa shugaba malam, sai aka ga fuskar shugaba tana kyalkyali. Eh, yana cewa innahu min ahli jannati, innahu min ahli jannati, dan aljanna ne. Akwai mai canjawa? Ba mai canjawa. Amma ga waɗansu kuma kullum da su ake sallah a gurin. Allah yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce wallahi sai na kona su. Gashi nan da su a sahun sallah kuma. Ma Allah ya ce wallahi yan wuta ne, dan ko ba sa son ka, ba sa son ka. Suna idan ka faɗi abu suna jayayya. Suna cewa la tanfiru fil harri. Yanzu shugaba ya ce za a tafi Tabuka, a cikin wannan fartsakin zafin za mu tafi. Allah ya gaya musu kul naru jahannama ashaddu harra. Eh, akwai jahannama, ka gaya musu ta fi zafi, kuma wallahi sai na sa sa ciki. Annabi ba wasa ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah kara masa tsira da aminci. Eh, shine ƙofa, shine wasiɗa bayi zuwa ga Allah. Eh, shine wasiɗa Duk wani abu da zai taho daga Allah, hannun annabi zai sauka. Wahayi ma shi ya karɓe shi, ko? Kuma ya faɗa ya ce wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di. Ni ne alƙasimu, alƙasimu. Kaga sunayen nan nasa ko? Guda 201 a Dala'ilu. Duk a cikin littafin Allah aka samu su. Zai ji sayyidina uzunu khairin. Ko? Allah ya girmama annabi mala. Duk idan an ce da shi kaza, to Allah bai taɓa barinsa ya rama ba. Ce ni zan rama maka. Duk wanda ya gaya ma bakan magana, Allah ce ni zan kare ka. Kuma ba a tsaya ba har shugaba iyo fati, kuma har yau duk wanda ya taɓa annabi sai Allah ya taɓa shi, sai Allah ya kashe shi, sai Allah ya tarwatsa shi, ko ya ji alama ko bai ji ba. Wannan ƙa'ida ce. Isa lallai babban nasiha a gare mu, ya jama'atul muslimina. Ita duniya tafiya ce gajeriya, tafiya ce ‘yar gajeriya, amma tana cike da izina mai yawa, tana cike da ayoyi masu yawa, tana cike da abubuwan da idan ka bi su za ka yi arziki mai yawa, tana cike da abubuwan da idan ka saba su mutum ya yi asara mai yawa. To ba kuma komai ba ne mutum ya tsaya ya fahimci wai shin shi daga ina yake ne. Kowa ya san dai daga Allah yake, ko? Mu muka halicci ɗan adam, in ji Allah. Awala yazkurul insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Ko? Ɗan adam, wai kai ba za ka yi tunani ba, ni na halicce ka lokacin da kai babu ɗigon samuwar ka ma babu, na yi ka. Ba za ka tuna wannan lokacin ba? To sai gashi an ɗiga samuwar mutum, ana tafi ana kula da shi a cikin duhun mahaifa, har ɗan adam ya fito fili. Kuma sanda i fito filin ma, har nan ma dai bai san ina yake ba. Eh? Yana tafe, yana tafe, yana leƙowa kaɗan, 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 kaɗan. Har yau gashi ya ji ƙasaita kuma. Ko? To a duk wannan ƙasaitar da ka ji, ta ilimi ce, ta sarauta ce, ta siyasa ce, ta ma duk kowane fage na duniya, an nuna maka ga almashhadul a'azam, wanda ika ne kuma ice ga almashhadul a'azam, ga gurin, ga mihrabul wujud, ga inda duk wanda ya zo nan nake so ya fuskanta. Shine Annabi Muhammadu. Annabawa duka, kowane annabi malam, iya unguwarsu za a aiko shi. Unguwarsu. A unguwa ɗaya ma ya ka samu annabawa 10. Sai ka same su. Wannan annabi ne, wannan annabi ne, wannan annabi ne. Yanzu Annabi Musa ina cikin ulul azmi minar rusul fa. Amma da aka ce izhab ila fir'auna, sai da ya ce a gayyato masa Haruna. Ko? Haruna akhi, ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Kaji fa? Haɗa mu mu biyu mu tafi. To sai su tafi, amma ce ake da Annabi Musa, izhab ila fir'auna. Ana haɗa shi da Haruna sai kuma lamiri ya koma biyu. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ko? Gun Fir'auna za shi. An je gurin waɗanda aka aike shi. Sa Annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Ko? Gun mutanensa. Me za ka je ka gaya musu? Ga hina Allah ya faɗa, an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ko? Ga abin da za ka gaya musu. Sauran annabawan ma A gaya maka ga abin da ya faru, ba an faɗa ma ba. Wani an aike shi gunsuwa ne, wani an aike shi gunsuwa ne, ko? Annabi Salihu aka tura shi wajen Samudu, ko? Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Ba an gama da su ba shikenan? Haba malam. Da maganar annabin nasu da abin da suka yi din da kashe sun da shafe sun a cikin layi biyar an gama. Eh? Haba malam. Amma sayyidul wujudi, malam, me kaji Allah yana faɗa akan zuwansa? Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ba wanda ya taɓa faɗa haka sai annabi. Ba wanda Allah ya ba wannan sai annabi. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ba mu da wani annabi yanzu sai annabi Muhammadu. Yau tsakaninmu shekara 1500, malam. Amma dai shine annabinmu, da fitilarsa muke haskawa, da komai nasa muke tafiya. To saboda haka sauran annabawa ko idan annabi ya mutu, to sai kuma aiko wani. Idan kuma shi wannan ya mutu baya nan, to kuma ba a aiko wani ba sai bayan kamar shekara 30. To 'yan tsakiyar 30 ɗin nan sunansu ahalul fatarati. Ko? Babu manzo a lokacin, su ba a yi musu azaba. Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Inda wannan magana ta dakata sai daga sai bayyana shugaba. Yana bayyana kuma shikenan, babu ranar da za a ci ga ahlul fatarati, babu. Manzo Allah daga nan ya tunkare tun daga sanda ya zo har izuwa tashin alkiyama. Duk zamanin shugaba Muhammadu ne, sallallahu alaihi wasallam. Isa mu dinga kula da lamarin annabi. Amma babban abu shine ladabi, adab. Kar ka dinga wasa da annabi Muhammadu. E, kar mutum ya dinga yin wasa a janibinsa. Kalmomi ma wacce duk za ka faɗa, ka tsaya ka san me za ka faɗa. Duk sahabbai an ga wannan haka suka rayu da annabi. An tambayi sahabi sai na Abbas, da kai da annabi waye girma wani? Yace wallahi ni aka so mahaifa. Annabi tabbas ya girme ni, amma ni aka so mahaifa. A haihuwa ni aka so mahaifa, amma annabi ya girma. Malam, kaji yadda ake yi. Girmamawa ce, girmamawa ce. Duk wanda bai girmama annabi ba ya shiga uku. Wata irin azaba Allah zai wurga masa a zuciyarsa, yi ta gogayya da ita kafin ya mutu. Wallahi, da haka lallai al'umma musulmi, ko karatu kake yi, Alƙali Iyad ya ce ka ɗauko ƙissar Uhudu kana karanta wa mutane, a fuskanci wannan hararar ba ta taɓa zuciyarka, a kama ka a hana ka wa'azi gaba ɗaya. Haka kuma in an ga abin naka ya kai da kana yin shewa ma, a fille ma kai. Dan annabin ba na wasa ba ne malam. Manzo Allah gaskiya. Allah ne fa ya ce sunansa Alhaqqu. Shugaba gaskiya. Alhaqqu fa sunan Allah ne malam. Ar-Ra'ufur Rahim sunan Allah ne. Sunayen Allah ne, amma duk kwashe su yi ba wa annabi. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Sai kuma ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Kaji fa. Wannan abu ba sai Allah ba, sai annabi Muhammadu. Sa duk wanda yake so Ranar alkiyama ya shiga cikin bakin girma na Ubangiji. Da Allah ce yau mai nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, to dinga yawan salatin annabi. Wallahi ranar alkiyama ba za ka tashi a cikin gama gari ba, a bakin girma za ka tashi. Allah ya faɗa, yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Ranar alkiyama rana ce wacce zan tara masu tsoron Allah suna bakin girma, su ne almuttaqina. To ka san takawa kuwa? Su waye muttaqina? Muttaqina yan halaliyar san manzan Allah su ne muttaqina. Dan Allah ya ce wa rahamatu wasi'at kulla shay'in fasa aktubu halil ladzina yattaquna. Kaji muttaqina sun fito ko? Wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Su waye muttaqina? Sai Allah ya ce allazina yattabi'una rasula annabiyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah ne fa yake gaya masa haka. Ina mutane suke? Ina suka yada hankulansu? Za su je su halaka ba su sani ba. Kaji kirari da ake wa sarakuna ko? Kaji Allah yana yi wa shugaba irin wannan kirarin? Ina cewa allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum. Komai Allah ya tura mar, an zartar. In ya ce ya yarda shikenan. Mun je wajen wani daga cikin manyan wanda suka riƙe manyan kujeru. To sai wasu suka zo da ya ga mutane duk sun zo da takardu. To dama ya riƙe ɓangaren kuɗi. To muna zaune sai in waɗannan mutane suka zo da takardu, in ya dudduba ya ce ba zan biya wannan kuɗin ba. Sai wasu su kawo, zan biya waɗannan kuɗin na yadda, kawo, sai ya sa hannu. Wa'ancan in ya duba, ba zan biya waɗannan ba. Sai nake tambaya, kuɗinsa ne? A gwamnati ce a hannu, kuɗin gwamnati ne a hannunsa, amma ta yadda in ya ce ya biya ta bayu. To wannan a fadar Allah annabi ne da wannan mukamu. Malam sa mutane ba san shi ba, suna ɗaukan suna tauye masa daraja. Wannan tauye masa darajar mutum duk wanda iyaka ɗan wuta ne shi. A gabana aka yi haka, dukiya ce ga su nan takardu, ya ce wai na yadda zan biya. Haka yake cewa na yadda zan biya. Sai waɗansu su kawo, ce wallahi ba zan biya wannan kuɗin ba. Haka yake cewa ba zai biya ba. Sai nake tambaya, to wai kuɗin daga in? Yace kuɗin gwamnati ne, amma in ya ce ya biya ta bayu.
Sai ya so.
Sai ya so. Sayyidul wujudu ko ya ce wa inna ma ana qasimun, duk kayan kadara Allah in ya bayar ne yake bawa, ni kuma sai in ba wanda na ga dama, in hana wanda na ga dama. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Akwai doguwar tafiya ne, akwai zantuka masu ƙarfi, amma wani mawaƙi yana cewa satu budilakal ayyamu ma kunta jahilan. Kana tafe wallahi kwanaki sun koya ma karatun abin da da can baka san shi ba. Babban karatun ku shine ranar da zaka shiga kabari a ce da kai ma ilmuka bi hadhar rajul, la ilaha illallah. Sun ya dinga tunanin abin ya kai ga haka, a ce ya wuce haka ma. A ce yau dai gashi an sace ga ta nan ka faɗe ta, daga nan kai da bakin ciki ila ilal abadi, ba za ka koma bakin ciki ba. Mutum ya ce bai san manzan Allah ba, su ce har abada ba za ka ƙara farin ciki ba. To kakka shiga wannan layi. Allah ƙara mana ƙaunarsa, Allah ƙara mana sonsa. To alhamdulillah, kamar yadda yake dama ma'arufi, Idan muka zo wannan mazauni namu mai ɗimbin albarka, wanda wannan ɗan uwa namu mai albarka yake haɗawa, amma dai ina so in ce a daina yin fashin nan da ake yi. Wajen shekaran mu biyu ba mu yi maulidin nan ba. Uku ne, uku ko? To, yanzu an haifi wani yaron ma har ya yi wayo ba, to ka gani ba a yi maulidin nan ba. Ga abin nan kuma ya rasu, mai girma sifika Alhaji Gali Umar na Abba, da shi muke maulidin nan. Yana daga cikin jigajigan wannan maulidin. Sanda muka zo na ƙarshe ma ana ta masa waya a wani gu, amma ya ce ba zai tashi ba saboda zancen Annabi ake yi. Wannan kaɗai ya ishe shi hujja a gurin Allah. Allah ya ce wallahi duk na yafe ma laifukanka, tunda ka ce ba za ka tafi ba, kai kana tare da ambatan manzan Allah. To shi shugaba malam da kake ji da gani, mutane ba san shi ba, ba san ƙarfin lamarinsa a gun Allah ba. Amma ana nan ana tafe, malam, sai an je lahira mutane su dinga kuka ba gaira ba dalili. Me yasa? A duniya an gaya maka Allah ya yanke ma hanzari, ya gaya maka Qur'ani, ya gaya maka Qur'ani, ya gaya maka, ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaji fa, ya yi jifa ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Ya a cikin Qur'ani ya gaya maka fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Allah ne ya faɗa wallahi. Wannan ba karatun jarida ba ne, ba karatun duk wannan zancen Allah ne. Qur'ani ne. Ya ƙara gaba cewa ku bi shi. Ƙara da cewa inni rasulullahi ilaikum jami'a lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi ko allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, ya ce wattabi'uhu. Allah ya kuma cewa ku fa bi shi fa, ku fa bi shi fa, in ji Allah. Wallahi tallahi malam, kowa ya gyara zamansa, a girmama shi, so shi. Ya zo mana da hanya miƙaƙƙiya, to mu bi wannan hanya. Ya ce mutane, ya nuna musu hanya, ya ce wannan hanyar za ku bi, saboda shi kaga ma'asumi ne, ma'asumi ne. Waya zuwa dinga cewa kaza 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 kaza, ai ta jujjuya maganganu, wai kai da awaka kana da wani karatu. Idan aka zo gaban Annabi ai da awa karatu a gabansa, ba da awa karatu ake ba, da awa sallamawa ake yi. Eh, sallamawa ake yi, miƙa wuya ake yi a gabansa. Baka san komai ba, baka da ilimi. Haka a gabansa baka da ko sisin kwabo mala. Eh, wanda shi aka ce da shi wa waje daka ailan fa'agna. Eh, wanda ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'li. Eh, idan mulki kake ji da da'awa, to shine sayyidul anbiya fa. Eh, shine sayyidul anbiya, shine sahibul shafa'atul kubra. Ranar kiyama kowa sai yayi jurum, an rasa me za a yi. In an zo gurinsa ne sai ka je na cewa ana laha. Eh, yau ni kadai na isa in magana a jini yau. Eh, shi zai magana ya dinga ceto. Allah ya sama cikin cetonsa, Allah ya sama cikin cetonsa. To ba daɗewa dama ake yi ba, kamar yadda na faɗa cewa shi magana akan janabin manzo Allah, kai dai ka tsarkake niyyarka kuma ka shigaltu da abin da yake mafi girma ko a rayuwar duniya. Ai gaskiyar magana, idan ka himmantu zuwa abin da yake mafi mahimmanci a gabanka, ai ina ganin in ɗan ƙaramin abu ya zo ba ka kalle shi ba ko? Eh, ba ka kalle shi ba. To haka nan a cikin wannan lamari, eh, duk wani abu da ka sani a duniya.
In ka ƙabalta shi da lamarin Annabi, to akwai ne da babu. Wallahi akwai ne da babu. To saboda haka mu zamanto masu bin al'amura sannu-sannu, kuma mu tsaya tsayin daka sosai. Mu musulmi ne, mu musulmi ne masu san Allah, masu san manzan Allah. Halayenmu a zahirinmu mi ado da sunnar Annabi, zuciyarmu ta cika da ƙaunarsa, hanyar da inuna mana mu dinga binta. Duk wahalar duniya da lahira za ta gudu ta banmu, za mu samu lafiya, za mu samu aminci. Yanzu yau duk bala'in da ake fama da shi ba sauka daga manhajin manzan Allah ba ne? Ai sauka daga manhajin shugaba ne, tun daga kujerun sama har kujerun ƙasa. In an bi Annabi da kyau ba za a yi kuka ba, amma an saba masa sai abu ya lalace. Domin gabaki ɗaya babu wanda Allah ibawa majami'u na cin nasarar rayuwa sai shi shugaban, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi shi ne, shi sinadari ne na cin nasarar al'amura duka gaba ɗaya. A dinga yawan yi masa salati, a dinga yawan salati a gare shi, a dinga yawan ƙaunarsa. Yara a dinga koya musu san tarihin Annabi, da san al'amuransa na yau da gobe, da san yadda shugaba yake al'amuransa da halayensa da ɗabi'o'insa da akhlaq nasa. To insha Allahu duk komai zai zo da sauƙi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma ba'a da bayan haka, ka dinga addu'a Allah ya baka dama ka tafi Madinatu, ka je ka kai masa ziyara. Babban magana kenan. Ka je ka kai masa ziyara inda mahabudul wahayi. In ka je ma ƙofa gidansa za ka ga wata ƙofa an rubuta babu Jibril, ƙofar da mala'ika Jibrilu in ya zo ta nan yake fita. Za ka ganta, za ka ga usduwa na tulufud, al'amudin da a nan yake zama idan baƙi sun zo. Za ka ga cewa ta nan hanyar ike fitowa sai ya taho ya shigo masallaci. Eh? Saboda ƙasaitar samala. Ba yanzu na faɗa na ce shugabannin ƙasa kafet ake shimfiɗa musu ja ba saboda kar su taka ƙasa. To shi ma da Allah ya ga yana fitowa ya zo masallaci, ya ce to kai ma kafet zan shimfiɗa maka, amma ba irin na wa'annan ba, kai aljanna zan yanko in sha ma a gurin. Saka ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Ina nan a rubuce har yanzu. Ƙwarai malaman fassara sun rasa ya za su yi da wannan hadisi. To ya ake nufi? Ce ba wani abin da ake nufi, nan aljanna ne kurun. Karka ce wai to fassara za a yi ko tawili za a yi a gurin. A gashi nan da ruwan zinare a rubuce, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Kwarai shine Shehu Ibrahim yana shiga ya ce wa adkhulu jannatin na'im. Jama'a kun ganni a cikin aljanna, wallam amut, kuma ikon Allah ma ban mutu ba. Yace amma biyumni habibi, wannan albarkan manzo Allah ce, za ku mu gayatun ni'am. Wannan ƙarshen ni'ima kenan mala. Eh, ƙwarai da gaske, ai wannan ba ƙaramin albarka ba ce. Ka sashi ka tafi takanas, tafi Madina mala, ka shiga yau ga kaga ga sayyidul wujud mala. Ka ga ƙofar nan an rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Duk wanda izo gaban ka ya rintse muryarsa, ya shiru, ya ladabi, Allah ya ce ba wani mumini mai takawa in ba wannan ba. Nan ba wasa ba ne malam. To ka dinga addu'a Allah ya baka iko ka tashi ka tafi Madina, je ka gaishe shi, ka je ka ga abin mamaki, ka je ka ga cewa shugaba fa ba ashe baka san shi ba ma malam. Haka na nuna wani da muka sauka, ce duk jirgin da ya sauko Malam, ba za a yi minti 1 ba sai jirgi ya sauko, wani jirgi ya tashi. Duk jirgin da ya sauko ya sauka ya kawo masu zuwa gaisuwa ne malam. Eh, motoci ga sunan aiki suke yi, sun ragargaza kwalta malam. Ga jirgin ƙasa can yana ɗiba mai mugun gudun nan, yana kaiwa, yana ɗebo waɗansu. In ka shiga Madina ka ga wannan hotel, ga motoci nan guda 20 ko 30 an jera su, na ciki suna fitowa, kwanakinsu sun ƙare. Minti 2 an kawo waɗansu 30 ɗin kuma sun maye gurbinsu. Wancan hotel ɗin haka ne. Duk mutane miliyoyin nan da kake jin ana sallah da su a masallacin manzon Allah, duk bayan sati daban-daban ake, ba waɗanda kuka yi sallah da su jiya ba su ba ne yau. Kwashewa ake ana kawowa, kwashewa ake ana kawowa, saboda jama'a ba su ƙare ba, saboda sirrin Allah ne. ‘Yan ƙasarku sai ka gama ina wai baƙaƙe suke, kayi kuma kullum sai an tafi saboda yawa mala. An kaje za ka ƙara ganin mashadin shugaba. Kuma tirran da i shiga nan gurin, tirran da i shiga aka zo aka yi ana shiga ana ziyarar nan. Ke in an yi shabbakin to a saurara, a yi jum, a tsaya, kar wanda ya shiga. Can jimawa sai mala'iku suka shiga, sai ahalin gidansa suka shiga, sai maza suka shiga, sai mata suka shiga, sai yara suka shiga, sai haka aka fara zuwa, baƙi suna zuwa. Tun daga nan har yanzu layi bai yanke ba. Yanzu magana nan da nake ana nan ana layi. An bato na tashi ana assalamu alaika ya Rasulallah, kad ballagtar risala wa addaita amana wa nasahata umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka yaqin. Kana wucewa wani zai kuma zuwa, kana wucewa wani zai kuma zuwa. Malam, na faɗa cewa wani shugaban ƙasa malam an rako shi, shi buɗe masa ma ciki za a iya shiga. Amma billahi lazi malam yana zuwa ina ganin ƙofar nan sai durƙusa a ƙasa malam. A ƙafarsa ma ta kasa ɗaukan sa malam. Ya zo wajen rijalu malam, ya ga azima babba, ya ga wanda yake su ne waɗanda ainihin girma ya tabbata a gurinsu. Allah ƙara masa yadda, ƙara masa tsira da aminci. Kaga ana shiga, wani ka tambaye shi kana jin turanci yi shiru, kana jin larabci yi shiru, amma dai shi gun annabi ya zo. Wani na tambaye shi ya ga sunan ƙasar, sunan ƙasar ma karatu ne na kasa haddacewa har yanzu. Wasu ba mutane ba ne, ga su nan abubuwa ne a ja'ibu nan gurin ba iyaka. Nan ne mun ta har girma. Allah ƙara masa yadda. To ka dinga niyya ta zuwa ziyarar manzon Allah. Eh, ka je ka ziyarce shi, sannan ka dawo garin Makka, ka zo kai umra, ka zo Baitullahil Haram. Eh, duka shine gatan wa'annan gurare gaba ɗaya. Kafarsa ta sauka a ainihin wato Makka, kafarsa ta sauka a Madina, kafarsa ta sauka a Ƙudus, kuma duka wa'annan gurare harami ne yanzu saboda albarkar zuwan manzon Allah cikinsu. To Allah ya ba mu albarkar shugaba, Allah ya ba mu albarkar shugaba. Wannan ɗan uwa mai albarka Marafa da yake haɗa wannan taro, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa buƙatunsa. Ita wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Garinmu Kano baki ɗaya ma Allah ya ƙara masa albarka. Allah muna tawassuli da shugaba, duk abin da zai hautsina mana garin nan Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa. Samari Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ka ɗauke mana dukkanin damuwa. Wannan gari Allah ka sa shi a cikin tsarinka. Ƙasar Katsina, ƙasar Sokoto, ƙasar Zamfara, ƙasar Birnin Kebbi, duk inda suke fama da tashe-tashen hankula, ya Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka shafe wannan abubuwa, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka amintar da mu, Allah, duk abin da zai zo kunnon mai tada hankulan mu, Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da garin mu lafiya. Allah ka mu kanmu ka amintar da mu bijahi Rasulillahi. Ga Ramadan nan yana sako kai, muna roƙon Allah ya isar da mu wannan wata. Allah ka sadar da mu ga Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allah, duk abin nan wata da zai zo mai albarka, Allah ka isar da mu zuwa gare shi, ka kuma ba mu alkhairai cikin wannan wata, ka sa muna daga cikin bayin da zaka yanta a wannan wata. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya maimaita mana.
Allah ya saka.